Wannan sarƙa ta nan ce ko ba ta nan ba ce?
Ta nan gidan ci.
To yanzu kai yalla bai lafiya?
Eh, ko ma menene ku same mu a police station.
To ya za a yi saboda Allah, ni ma ina neman irin wannan sarƙa ta da ta ɓata, yaya zan yi yanzu?
Kan ga wannan sarƙa ta nan gidan ce. Za ka hajiya sai ki je. Ki je ko ma ya ake cikin mu dai muna police station. Wannan yaro da ni zan tafi da shi.
To shi kina Allah ya bayyana mu da tawa tun da ta riga ta ɓata.
Eh, saboda haka ki ci gaba. Wannan ni zan yi gaba da shi.
To yanzu yalla bai ba wani dan daidaita da za a yi.
Daidaita me? Na me?
Duba dan lamarin yalla bai ka dai gane.
Lamarin me? Ni? To ma da police station kai mu je.
Ku kawo abinci kurin.
Amma wannan yaron ya rusa mana fulanin ɗinmu. Kuma na tabbatar da Hajiya ta san me ake ciki yanzu, don na san za ta ji.
Ga irin ta nan. Na ji duk abin da ake faɗa yanzu. Yi mana. Eh, ka kuce mana. Ka tafi ma. Ai kai ma kunya ba za ta baka ka shigo ba. Gashi nan yanzu kanin naki aka kamo da 'yan sanda. Uwa ɗaya uba ɗaya shi ya saci sarƙar. Gashi nan an kamo shi, sai ki je ki ji da belinsa kuma. Dan ni ba abin da imin zafi. Ke kuma Allah ya baki haƙuri, kin ji? Allah baki haƙuri Zulai, kin ji? Dan Allah ki yi haƙuri. Allah ya baki haƙuri. Ki je ki ji da belin dan uwanki. Ba abin da imin zafi da ke. Munafuka ba dai sharri ba ne? To ya kare akan ki. Ki ji da belin kaninki.
Kana ga yaro sai ka ce shaiɗan. An shirya wannan ya kauce, an shirya wannan ya kauce.
Ai wanda ya aikata shari shi ke haɗuwa da bala'i. Ke bala'i da wasali zaki haɗa shi balan balan.
Muje, muje, dole muje.
Idan baki fita da gidan nan ba, zan kira miki police dog ya kalkare.
Oloso, who is this guy?
Wannan? Wannan Alhaji ne kan kenan.
La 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 ga kadangare ne.
Wayo Allah! Kai, ina ji tsoro wallahi.
Lele lele bagaruwa.
Lele lele bagaruwa.
Lele lele bagaruwa harkalla. Lele bagaruwa. Ni momo da na yi gajala, yara su kuma sun yi dabdala. Waƙar ta fi kiɗan badujala. Ha! Sai ku yi juyi ku yi rawar harkalla, lele bagaruwa.
Daga ina haka?
Wallahi na je fati ne kuma irin direban bai samu zuwa ba.
Fati dai ko yawon iskanci.
Wannan ne.
Ɗauki! Sauki da ki sake. Ai wannan in baka riƙe shi ba wallahi sai a ƙwace miki saurayi.
Na? Me ke
Wallahi sai a
Ayye dija an gurin gurba sha bale bale. Ayye dija an gurin gurba sha bale bale.
Kai yi shiru kar in doke ka, ko in ta karkare in mare ka. In ka shige ni za na haure ka. In na bige ka ba ka ma tashi ko ka yi tsalle.
Ayye dija an gurin gurba sha bale bale. Ayye dija an gurin gurba sha bale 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 bale.
Abin da Fati ta je ta yayi mu wannan ɗa, ta je ta nemo uban ɗan nan tun da wuri.
Ba za a kuskura a manna wa ɗana ba.
Duk abin da ya faru ya cuɗe ko ya rikice ko aka kasa ganewa, to sai a dawo da shi mizanin Alkur'ani da maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan za a samu amsa.
Wannan ba don a ce surkuta ce ta haɗa ni da ke ba, wallahi ba za ki yi wannan abin da kika yi min ba, amma ba komai, akwai Allah.
Har idan ka ce za ka yi biyayya, babu abin da za ka rasa don ka yi biyayya.
Ai duk wannan koke-koken da kike ba zai fishe ki ba. Na tabbata ke ce ne laifin.
Wallahi ba abin da na yi masa.
Ka zo ne za ka rama.
Shi yasa na kanje
uban ka naka ne? Uban cire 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 an lalata ka wallahi. Cire ka gani wallahi cire.
Me zan cire ni?
Ni na fi son ka cire da ki tsoka.
Soyayya ta ni da kai ai mun dace, a cikin raina wadda kai nake kwatance.
Raina Allah da ƙaunar ke tsara. Mai kyan sura ba ki da kera, ido dara dara na kiran ke tsara. Ni soyayyar mu da ke domin Allah, na dace da ke mai son manzon Allah.
Kwarai sarai ni ina ƙaunar Nura.
Sarai sarai duk muna ƙaunar Nura.
Ɗa in ya kai shekara 7, to tarbiyyarsa ta fita daga hannun uwa ta koma hannun uba.
Eh?
Gaskiya ya kamata ki haƙuri, ki kwanta da hankalinki ki dawo gidana.
A ban mun ɗana ba ta kai ɗan shege ba ne?
An ce an sake ta, ya kamata a ce ya zo in ji waye mai laifi, ita ce take da laifi ko kuma shine yake da laifi.
In na sa hoda sai ka gani na yi bajau dodo da ni. Allah wallahi in yi ranga da ɗau. Ayya. Allah wallahi.
Maganar
aure. Lafiya?
Ni kenan gidan boka, karɓo kuɗin mutane ina kai bokaye da 'yan bori da 'yan tsubu akan a wulaƙanta wani.
Tsohon masoyinki ne shi kenan kawai kin yi aure kin haihu ba wani abu kawai sai ku auren ku.
Na buga halayenki ƴar sarewa, ƴar sarewa wawa.
Ya buga halayenka yar sarewa, yar sarewa wawa.
Gudan zuma yayi harbi a zuciyar mai kalbi. In za ni tsallake gulbi, sai wanda ni mai zaɓi ta zo gare ni don agajin ƙaunana.
Idan kana mun fara'a, sai na gana yau sa'a. Na mamaye duk ƙuri'a. Idan kana yin sana'a, Allah ya kawo sa'a masoyina na.
Ke Zulaya! Zulaya! Ke! Dan me ma za ta tafi ta bani? Dan me? Bara wallahi na kawai. Ki rinka wannan wani. La ilaha dan Allah dan annaba Allah Allah ba ka haƙuri wallahi tallahi ni ba dan Muhammad Rasulullahi la ilaha illallah.
Menene wai kike bi na?
Wallahi, wallahi ban san ƙato ya shigo gidan nan ba.
Ko?
Ni na san duk abin da na gaya maka ba za ka yadda ba. Amma duk hukuncin da ka zartar shi kenan, Allah shi ne shahidi.
Ki ɗauko ƙato ki shigo min da shi cikin gidana.
Wallahi, wallahi ban san ya shigo.
Na ɗauki amana 100% na baki. Don haka fa na ware muku gida da ke da uwar gidanki.
Wallahi,
Na batta can daban, na ɗauko ki ke daban, na kawo ki nan gurin. Wato abin da kike nufi kenan ke a zuciyarki za ki nufi.
wallahi,
Ina zan da ke tsakani da Allah 100%. Amma kuma ni zaki ce
wallahi.
yanzu abin da nake so da ke, kafin mu shiga kotu, ki tattare naki naki ki bar mu gida.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi. Mai gida nan ka yi shiru haka.
Ni dama na gaya maka in ganga ta fiye zaƙi fashewa za ta yi. Kaɗan ka fara ganin cin amana ta fara maka. Ga abincin na aje maka, in yaso ka gama ka samu ƙarasowa.
Ya ba sarƙaƙiya ba kana magi a wajen naku, me yasa haka?
A sun ƙare ne, ana ciki ana bugawa.
Assalamu alaikum.
Ah, Haji Usman, san kai da ne.
Allah haka ga.
Ya gida, ya jama'a, ya bayan saduwa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kwana biyu.
Alhamdulillah. Na wuce nan na ga mota ka, na tabbatar kana nan shago.
Eh.
Wato abin da ke faruwa. Yarinyar nan Zulaiha.
To kaga. Amin da Allah ku dan ban waje, kai tsaya daga waje, kai kuma tsaya nan da Allah kar wani ya shigo.
Shiga ta gida ke da wuya, yarinyar nan ta taho hannu biyu ta tarbe ni. Ina shiga sai na tadda ita da wani ƙato ko riga babu a jikinsa ya fito daga ɗakin ta.
Zulaiha?
Ƙwarai ma kuwa.
Da idan ka ganta?
Zan mata sharri ne? Ni dai na riga na yanke hukunci.
To ya ka yanzu? Na
Na gaya mata ta fita ta bar min gidana.
Usman, ba a yanke hukunci haka.
To, me kake so na yi?
Sai ka yi bincike. Ka tabbatar da haka ne sannan sai ka yi a'a.
Ga abu na gani zahiri da ido na ka dinga min wani zance. To ko ya ko kai ma kana kewaya ne?
Yo idan ni Usman, kaga har wasu iyali ne da kawai da zan tinkare su?
Aikin banza, aikin ne.
Ai na sha wuya. Billahi lazi. Sai da aka zan da zuwa darling I love you hi hi na ce hum. Sai ga na fito da yan riga ta na kwadur kudanar magiya na fike na zuba a guje. Ai billahi lazi. Yawwa. Wallahi tallahi. Ai na ce in Allah ya ta hajiya za ta ƙara min kuɗi.
Ai shi
Wallahi. Wannan 50 ce ne ko 200 ce?
200 ce.
Haka muka yi da ke?
Ga damun bayarwa.
Ngo wallahi tallahi 10,000 muka yi da ke, ya za ki bani 2,000? Ngo riƙe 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 ngo ngo nan.
Ya haƙuri. Riƙe ka riƙe zan cika maka.
Haka wai haka muka yi da ke? Baki da mutunci kuma da an harbe ni fa. Ina me kin gani irin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gidan nan.
Assalamu alaikum.
To, yaya, kububuwa sarkin fushi? Na ce sannu kububuwa sarkin fushi, ta gama gaya mun komai dama na riga na sani. Kuma ta yi sai yaya. Eh? Na ce ta yi sai yaya, me kake nufi?
To amma hajiya,
Amma hajiya me? Amma muddin ka ce za ka ci wa yarinyar nan mutunci, ni ka ci wa mutunci. Kuma kai ma kanka ka ci wa mutunci. Saboda wannan yarinya kanwarka ce. Ba yadda za ka yi da ita. Kuma abin da zan gaya maka. Je amaryar taka, ka je ka nemi wani ko abokinka ko wani ya raka ka, ka je ka yi bikonta.
amma ina ganin hajiya ake
Na ce ba inda za ni. Ni fa ba inda za ni. Abin da na gaya maka kenan, abin da za a yi kenan. Tashi za ka tafi.
to amma ke
Au, baka ji abin da na gaya maka ba kenan? Ke kuma kina tsoro dama kika yi irin wannan halin?
Yo, ke in ba dan ni din ba akwai wanda ya isa ya irin wannan yanzu a ƙyale ki? Daga yau sai yau kan na ƙara ganin kin mai kishi hauka ne?
Service.
Yes, sir.
Kayan shinkafa plate guda. Cin mutuncin da kai mun a can shi ka biyo nan kai mun?
Ka yi haƙuri.
Na can bai ishe gaba shine.
Ka yi haƙuri. Ai ban ita taka ba. Wato ba wani abu ba ne illa bukulu na uwar gida.
Oho, yanzu ka yi bincike ka fahimci gaskiyar da ake gaya ma baka ɗauka.
To ai ka san idan rai ya ɓaci, wani zubin tunani sai ya kushi.
Abin da ake gaya ma kenan, before ka aiwatar da saki ya kamata ka bincika ka ga laifinta ne ko bukul aka shirya mata.
Ka yi haƙuri.
Na wuce kawai, wani abu.
Haɓa. To kuma ka san wani abu guda ɗaya?
Sai ka faɗa.
Wanda nufi na ka tashi mu je gidan Alhaji Usman mara mu je mu bikon yari.
Dawa! Ni zan je ma bikon matar da kace kana zargin ina zuwa wa ina ne.
Ai ka yi haƙuri, ni dai magana da nake so da kai dan Allah. Amini na ne kai. Duk garin nan ba ni da wani aminin da ya fice kai.
Hakuri kuma na yi shi, amma ba zan je ni ma biko gidan su matarka ba. Sam!
Bai aminin ka ma kenan. To, na gode, bara in biya kuɗin abincin ko in so sai mu ƙara.
A'a, na yafe ba komai, na yafe, na gode. Thank you. Na gode.
To amma shi kenan.
Idiot. Ke da ka mana abinci.
A dami yaro bai aure ba, bai aure ba, bai aure ba. Sai yaron ya aure a koro maka yaro. Yaro ko haihuwa fari bai yi ba a koro shi. Wannan jaraba da mai kama.
Ni wallahi ban san wani ƙato ya shiga wannan gidan ba.
Kai jama'a. Kaga dan Allah wannan abun bakin ciki da me kama. A matsayinka na namiji mai hankali mai tunani wanda zaka iya zama da mata huɗu. Ba tunani, ba lissafi, babu bincike, kawai ka koro mana ya.
Tsaya. Saurara. Ba ta da iyaye? Eh?
Akwai?
Ba ka amfani da ƙwaƙwalwarka ba da tunani ka zo ka ce ka sake ta. Haka muka da kai? Can ka riƙe ta amana.
Haka ne.
Kuma ni nake zuwa in same ka in tambaya in ji akwai wani abu domin tsawatan mata, ka ce min babu komai. Kai ya kamata ka zo ka same ni, amma ni nake zuwa in same ka don a zauna lafiya.
Haka ne. Wato, eh,
To sauraron ga maka. Yarinya ka ce ka mata saki ɗaya ko? To ba za ta koma ba.
A'a, a'a, a'a.
Bata hana bata rasa ci ba, bata rasa sha ba.
ai haƙuri za a yi.
Kuma ba wai dan ba na son ta ba ne na ɗauke ta na baka.
A'a, ai haƙuri.
Dan dai raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ana cewa ku daina saurin yanke hukunci sai ku yi bincike.
Ka yi haƙuri don Allah.
To, tashi.
Haƙuri za a yi.
Fushin fari ba naka ba ne.
To, ta ni godiya. Allah ya saka da alheri.
Je ka yauwa. Ka je zai duba insha Allah.
Mutum ya tafiya banka banka kamar hadari.
Allah ya sauƙi. Haba, Alhaji, ai haƙuri za a yi. Kowa aka yi wannan dole ransa ya ɓaci. Dole rai ya ɓaci. Kowa aka yi mai haka dole ransa ya ɓaci, amma dole ka yi haƙuri.
Domin a gane masa kuskurensa.
A daɗi.
Lale lale marhaba da masoyina mai ɗaiba kewa.
Na ɗauko ta ne daga gidanta muka taho gidanki don ta baki haƙuri bisa ga irin bukulin da ta shirya miki. Yau ta tashi. Saboda haka ni ba zan iya ɗaukan wani hukunci a kanta ba. Don saboda duk abin da na yi mata zan ɓata mahaifiya tare. Saboda haka ke abin da nake so da ke, ki ba ta haƙuri, ke kuma ki yafe ta.
Ya wuce. Ya wuce.
Wai Salamatu, me yake damun ki ne? Me a cikin kanki ne?